إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. باب استحباب تحنيك المولود. Babun an so a yi wa a tauna wa yaro dabino, a ɗasa masa ruwan dabinon a bakinsa, sannan a ɗan lakata totuwar a ganɗarsa ta sama, inda wuladatihi, a lokacin da aka haife shi. Ana haifarsa a lakata masa dabino. Wa hamluhu ila salih yuhannikahu, da kuma ɗaukar yaro zuwa ga mutumin kirki domin ya sanya masa albarka ta hanyar tauna dabinan, ya sa wa yaron ruwan dabinan a bakinsa. Wa jawazi tasmiyatihi yawm wuladatihi, da kuma halaccin sa wa yaro suna bayan haihuwarsa ko ranar haihuwarsa. Wastihbabi tasmiyatihi bi Abdullahi wa Ibrahim wa sa'ir asma'il anbiya, da kuma halaccin ko kuma dacewar sanyawa yaro suna Abdullahi ko Ibrahim wa sa'iru asma'il anbiya, da kuma sauran sunayen annabawa. Sunayen annabawa Musa, Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, da dukkanin annabawa, kowanne za ka iya sa sunansa. Hadis Anas bin Malik radiyallahu anhu, Anas ɗan Malik ya rawaito na hadisin. Ƙala ya ce, kana ibn li Abi Talha, ya ce yashtaki, ɗan gidan Abi Talha ne ba shi da lafiya, ana ce masa Aba Umairi. An ce shi ne ba shi da lafiya ɗin, Aba Umair. Faƙubida sabi, fakaraja Abu Talha, faƙubida sabi. Abu Talha ya fita ko ya tafi aiki gona ko ya tafi masallacin Annabi sallallahu alaihi ya je suka ake zaman, ake zaune, ake jin karatu. Faƙubida sabi, yaro ya mutu, shi kuma babansa yana can wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun yi sallar isha, ko yana can wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan magariba kenan. Kaga yaron ba za a kai ba da safe. To yaro sai ya mutu, qubida sabi, yaro ya mutu. Falamma raja Abu Talha, to dama mata ta yi kahedi, ta ce kar wanda ya gaya ma ɗansa ya mutu, ita za ta gaya mara. Kuma yaro sai gobe za a binne shi, kar a gaya masa. Sai ta gyara yaron, ta shirya shi, ta kwantar da shi gefe. Falamma raja Abu Talha, lokacin da Abu Talha ya dawo, qala ma fa'ala ibni, ce ya yaro na yake ciki ne, Ya jikin nasa? Qalat Ummu Sulaimin: huwa askana ma kana. Yace ai yana nan ya fi kowanne lokaci nutsuwa. Mana sai take gaya masa cewa ai yanzu ya samu nutsuwa, ya fi kowane lokaci, tunda ya mutu ya huta. Kaga he zauna ga ɗansa a mace a ɗaki bai sani ba, ɗansa ya mutu a ɗaki amma bai sani ba. Ta kawo masa abinci, fata a sha, ya ci abinci. Sun ma asaba minha, har sai da ya kusance ta fa. Kaji matan nan, ga ɗanta ya mutu, amma mijin da ya zo ta kwantar mata hankali take, ta kawo masa abinci ya ci. Bayan ta kawo masa abinci ya ci, har ya kusance ta ma. Falamma faraga, lokacin da ya kammala, ta ga ya nutsu, bacci zike nema yi. Qalat waru sabi, ta ce yaro fa ya mutu, abin ne shi. A wata ranar sai ransa ya ɓaci, ya ce yanzu ke ɗan nawa ya mutu har ki zo ki bari na ci abinci, har sai da janaba ta same ni, sannan kuma ki bani labari ɗana ya mutu. Falamma asbaha Abu Talha ata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yayi ta faɗa, Abu Talha ya ta faɗa, da gari ya waye sai ya kamo hanya ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ya Rasulullahi, kaji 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 abin da matata ta yi, yaron ya mutu ma bata gaya min ba, har sai da ta gana higa janaba kuma mai take gaya mini. Fa akhbarahu, ya bahi labari, ya ba Annabi sallallahu alaihi wasallam labari. Fa qala, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: a arastumul lailata, shin kun kusanci juna a wannan dare? An angwance a wannan dare, mana ka kusance ta wannan dare? Qala na'am, ya ce ƙwarai kuwa. Qala Allahumma barik lahuma, ya ce Allah ka sanya musu albarka. Fawaladat gulaman, sai ta haifi yaro. Da yake wani hadisin mun yi shi a baya can, da lokacin da aka naƙudar ta kama ta ne a lokacin da suka dawo daga yaƙi. To wannan muhallin abin da ake so mu fahimta shine sanya wa ɗan suna ake magana. Sai ta haifi yaro. Faƙala li Abu Talha, sai Abu Talha ya ce mini: ihfazu, ka kiyaye wannan yaron, ka kula da shi, hatta ta'ti bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, har sai ka je da shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa ata bihi Nabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ɗauke shi ya kai shi wajen Annabi. Wa arsalat ma'ahu bi tamratin, kuma dama ta dan kama dabino, ta ce ya tafi da dabinon, domin in Annabi ya nemi dabino, sai Annabi ya karɓi dabinon ya tauna, sai ya ɗisa ruwan dabinon a bakin yaron, sannan ya ɗauko tuɓa daga bakinsa kuma ya lakata a bakin yaron daga sama. Fa akazahu Annabi sallallahu alaihi wasallam fa qala: ama'ahu shay? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karɓi yaron ya ce akwai wani abu da ka taho da shi, ma'ana abin da za a lakata a bakin yaron? Qalu na'am, suka ce eh, haka ne, akwai.
Tamratun, ya ce dabino ne. Fa akhadha annabi sallallahu alaihi wasallam fa madaghaha, sai annabi ya karɓi dabinon ya tauna a bakinsa. Summa akadha man fihi, sannan ya ɗauko dabinon daga bakinsa. Fajalaha fi sabi, sannan ya sa a bakin yaron. Wa hannakahu, ya lakata masa a gaddasa ta sama. Wa sammahu Abdullah, sai ya sanya masa suna Abdullah. To haka ake so a yi inda dabino, kowane irin dabino ne, in ajuwa aka samu, kaga an samu tsari kenan. Yaro a ci ba abin da ya fara shiga bakinsa ya dabino. Zaƙi, ka san yi zaƙi ai wanke ƙwaƙwalwa yake ko? Hadisi Abi Musa radiyallahu anhu qala wulida li gulamun. Abu Musa ya ce an haifa min yaro. Da haka idan yanzu aka ce an samu dabinan, sai a wanke baki, a yi asuwaki. In aka yi asuwaki, sai a tauna dabinan, sai a tattara ɗan ruwan ruwan dabinan, sai a ɗiga wa yara, sai ilahi. Sai kuma a ɗan ɗauko ‘yar totuwar kaɗan, bayan an tattauna, an tattauna, an tattauna, sai a ɗan ɗauko ‘yar totuwar kaɗan, sai a lakata mara ba a ganɗarsa ta sama. Yana tanɗewa, yana tanɗewa, yana tanɗewa, har ya tanɗe baki ɗaya. Sannan a sa masa suna. A yi kiran sallah a dama, a yi iƙama a hagu, sannan a sa masa suna. Hadisi Abi Musa ƙala wulida li gulamun, an aifa min yaro. Fa ataitu bihi nabi sallallahu alaihi wasallam fasammahu Ibrahima. Na an aifa min yaro, sai na ɗauko yaron na kawo wajen annabi sallallahu alaihi, sai annabi ya masa huɗuba, ya sa masa suna Abdullahi, ay Ibrahima. Fahannakahu bi tamratin, ya yi masa tahaniki da dabino, ya lakata masa dabino. Wada lahu bil baraka, ya masa addu'a ta albarka, ya sanya masa albarka. Wa dafa'ahu ilayya, ya miƙo min kayana. Wa kana akbaru awalad Abi Musa, wannan shine babban babba a cikin yayan Abu Musa al-Ashari. Hadisi Asma radiyallahu anha annaha hamalat bi Abdullahi bin Zubair, ta samu cikin Abdullahi dan Zubair ne a Makka, kuma watan ta 9 lokacin da za a hijira, cikinta ya cika wata 9. Babanta ya hijira lokacin da Abu Lahab ya wanka, Abu Jahil ya wanka mata mari, da suka zo neman Annabi sallallahu alaihi gidan ba su same shi ba, ba su samu Abubakar ba. Ina baban ke yake? Tace ban sani ba. Sai ko ya wanka mata mari. Tana da cikin wata 9 ya kauɗa mata mari. Sannan bayan ƙura ta lafa ne suka rarrafo suka taho Madina. Tana da cikin wata 9 a haka ta jure. Qalat fakharajtu wa ana mutimmun, na fito daga Madina a lokacin ni mutimmun, na cika wata 9 cif, aihuwa nake jira. Fa ataitul Madina, sai na zo Madina. Fa nazaltu bi Quba, na sauka Quba. Fa waladatuhu fa waladtu fa waladatu bi Quba, sai na aifahi a Quba. Summa ataitu bihi nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na zo wajen annabi sallallahu alaihi wasallam da hi. Fa wada'ahu fi hijrihi, ya ɗauki yaron ya ɗora shi a jikinsa. Summa da'a bi tamratin, sannan ya ce a kama dabino, tamratin. Famadagaha, itauna dabinan. Summa tafala fi fihi, sannan ya tofa a bakin yaron, ya ɗisa a bakin yaron. Fakana awwala shay'in dakala jawfahu riqu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko da ya fara shiga yaron shine yawun annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya fara shiga yaro. Kaga yaro zai albarka kenan. Thumma hannakahu bitamratin, bitamra, sannan ya masa ya sa dabino, ko kuma can thumma tafala ima tofi, yi masa addu'a kenan, ya sa masa albarka.
Sannan ya tauna dabino kuma ya isa ma dabino a bakinsa. Thumma da'a lahu bil baraka wa baraka alaihi, masa addu'a, ya isa masa albarka. Wa kana awwala mauludin wulida fil islam, shine dan da aka fara haifa bayan hijira a musulunci. Bayan sun yi hijira daga Makka zuwa Madina, wannan shine yaron da aka fara haifa, Abdullahi ibn Zubair kenan, jikan Abubakar Siddiq. Kuma ɗa ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, tunda babar Zubair ita ce Safiyyat bintu Abdul Muttalib, ammatun Nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ana ɗauko yaro a kawo shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa masa albarka. Hadis Asma aba hadis Sahal bin Sa'ad qala utiya bil Munzir bin Abi Usaid ila Nabi sallallahu alaihi wasallam. An kawo Munzir dan gidan Abi Usaid wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama hina wulida, lokacin da aka haife shi. Fa wada'ahu ala fakidhihi, sai aka ajiye shi a cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa Abu Usaidin jalisun, Abu Usaidin yana zaune. Falahiya ko falahan Nabi sallallahu alaihi wasallama bi shay'in, sai wani abu ya ɗauke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama hankali. Bayna dai wani abu a gabansa sai ya ɗauke masa hankali, yaron kuma yana kan cinyarsa. Fa amara Abu Usaidin bi ibnihi fatumila min fakidin Nabi sallallahu alaihi wasallama, sai yasa aka ɗauko yaron daga cinyar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fastafaqa Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dawo hayyacinsa, imma dai wahayi ake masa, da ya dawo hayyacinsa. Faqala aina sabi, ya ce ah, ina aka ɗauki yaron kwa, wa ya ɗauki yaro? Faqala Abu Usaidin aqbalnahu ya Rasulullah, ai mun mai da hi gida ya Rasulullah. Qala masmuhu, ya ce ya sunansa? Qala fulanun, ya ce sunansa wane? Qala, ya ce la, ya ce a'a, ba sunansa haka ba, walakin ismuhu Munzir, sunansa Munzir. Fasammahu yawma idhin al-Munzir, sai sanya masa suna al-Munziri. Akhrajahu al-Bukhari fi kitab al-Adab. Hadith Anas qala kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam ahsana an-nas khulqan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyakkyawar ɗabi'a. Wa kana li akun yuqalu lahu Abu Umairin, ina da ɗan uwa ana ce masa Abu Umairin. Fatimun Fatima an yaye shi. Qala wa kana idza jaa qala ya Aba Umairin, idan ya zo sai ike tambayar yaron ya ce ina ya Aba Umairin ma fa'alan nughair, ina ɗan tsuntsunan naka, wani ɗan tsuntsu ne aka ɗan ɗaure mara yake wasa, ya ce ina ɗan tsuntsun nan? Qala nughar kana yal'abu bihi, ya ce wani tsuntsu ne wanda yake wasa da shi. Babul isti'izani, ya ce babun neman izini. Hadisi Abi Musa Abi Sa'id al-Khudri qala kuntu fi majlisin min majalis al-ansar, ya ce ina zaune a cikin wani majalisi na mutanen Madina. Idh jaa Abu Musa, sai ga Abu Musa ya zo, ka annahu maz'urun, kai ka ce a firgice ki, wani abu ya razana shi. Faqala, sai Abu Musa ya ce ista'azantu ala Umar salasa falam yu'zalli, ya ce na yi sallama a gurin Umar, na yi masallama, na yi masallama har sau uku bai amsa ba. Farajatu, he na juya ne tafiyata. Faƙala ma mana aka, ya ce me ya hana ka ka tsaya? Mana Abu Musa ne ya ce assalamu alaikum, ba amsa ba. Umar yana ganawa da wasu mutane.
Sai da ya sallama sau uku. Da ya sallama sau uku ba amsa mar ba, kawai ya juya ya tafiyarsa. Da aka jima sai Umar ya ce, ina abin Musa ya shigo? Sai aka ce ai ya tafi. Sai ya ce ku kira shi. Ya ce me yasa ka tafi? Ya ce ah, mama na aka ya ce me yasa baka tsaya ba kai tafiyarka? Sai Abu Musa ya ce qultu, nace ista'azantu salasa falam yu'zan li, na yi sallama sau uku ba a yi min izini ba, farjatu, ne tafiyata. Wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce idza sta'adhana ar-rajul, idza sta'adhan ahadukum salasa falam yu'zan lahu, idan ɗayan ku ya sallama sau uku amma ba a amsa masa ba, falyarji, ya koma ya je ya tafiyarsa. Fa qala wallazi wallahi latuqimanna alaihi bayyinatin. Sai Umar ya ce wallahi sai ka kawo min heda, na tabbatar ba kwatar kanka za ka yi ba, gaskiya ka faɗa. Sai ka kawo min heda cewa annabi ya ce in kai sallama sau uku ba amsa ba ka juya. Umar ya manta cewa aya ma ai ta faɗa ko, in kai sallama ka ji hiru ba amsa ma kai tafiyarka, daga baya ka dawo. Tunda yi ne fassarar ayar wa in qila lakum irji'u farji'u, shine amsar. Ma'ana in ba a baka izini ba ai ba a ce ka higo ba, tunda ba a ce ka higo ba ita tafiyarka. Aminkum ahadun sami'ahu min annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin ku akwai wanda ya ji wannan karatun daga wajen annabi sallallahu alaihi wasallama? Faqala Ubay bin Ka'ab, sai Ubay bin Ka'ab ya ce wallahi la yaqum maka illa asgharul qaum, ba wanda zai tahi ya raka ka sai ƙaramin cikin mu ne zai je ga ma wannan karatu, ai sananne ne a gurin mu. Fa kuntu asgharal qaum, ya ce Abu Sa'id ya ce ni ne kuma ƙaramin cikin su. Fa qumtu ma'ahu, na tahi maka tafi. Fa akhbartu Umar anna nabi sallallahu alaihi wasallam qala zalika, sai na gaya wa Umar cewa annabi sallallahu alaihi wasallam tabbas ya faɗa haka. Tabbas annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka cewa duk mutumin da ya yi sallama sau uku ba amsa masa ba ya juya ya tafiyarsa. Ba mu ƙarihi, ina ganin saura biyu. Babu karahatu qaulil musta'dhin ana idza qila man hadha. Babun an hana mutumin da yi sallama aka ce masa waye ya ce ni ne. Kuma zai nan. Ya kusa? Hadisi Jabirin qala ataitu nabi sallallahu alaihi wasallam fi dainin kana alayya ala abi. Na zo wajen baba, wajen annabi sallallahu alaihi wasallam sakamakon wani bashi da yake kan mahaifina. Fadaqaqtul baba, sai na kwankwasa ƙofa. Faqala man hadha, sai annabi ya ce waye? Fa qultu ana, sai na ce ni ne. Faqala ana ana, ya ce ni ne, ni ne. Ka annahu kariyahu, kaman ya nuna shi nan baya son. A ya kamata ka ce wane ne ko? Ba ka ce ni ne, ni ne ba, kai ne wa ni ne ba. Duk ya biya bata ma lokaci ma. Hadisi babu tarimun nazar fi baiti gairihi, babun an hana mutum yayi kallo zuwa ga gidan da ba nasa ba. Hadisu Sahl bin Sa'ad as-Sa'idi anna rajulan ittala fi hujri fi min juhurin min babi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya leƙa ta wata ƙofa, yake leƙa gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ta wata ƙofa. Fa qala, sai Annabi ya ce wa ma Rasulullah sallallahu alaihi wasallam midra ya hukku bihi ra'sahu. A hannun Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma akwai kibiya yana taje kansa da ita. Falamma ra'ahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, Lokacin da annabi ya gani sai ya ce, "Law a'lamu annaka tanzuruni, da na san kana kallo na, kana leƙa min gida, la ta'antu bihi fi ainika, da na tsokane ma ido da wannan kibiyar tawa da take hannuna." Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna ma ju'ila al-idhn min ajli al-basari. An ce an sanya izini ne saboda kar ido ya riga izini. An sanya izini ne saboda ido, kada idan ka ya gane ma abin da ba a yi ma izinin ka gani ba. Hadisi Anas bin Malik anna rajulan attala ala min ba'd hujar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya leƙa ɗaya daga cikin sashen gidajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ɓangaren matansa. Faƙama ilaihi Nabi sallallahu alaihi wasallam bi mishkasin aw mushaqisin, sai annabi yake ya tashi ya bi shi, yake ya tafi wajensa a hankali da almakahi. Yaktilur rajul, yana bullafin mutum, yana bullafinsa a hankali, yana bullafinsa, liyat'unahu, domin ya tsoka nemar idanu. Suka ce ai wannan hadisin bai dace da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu yadda za a ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bullafin mutum yana san da zai tsoka nemar idanu. Hadisin ya inganta. Ce dan me yasa zai dinga leƙa mar gida? Zai tsoka nemar idanu saboda yana leƙa mar gida. Da mutumin ya gano Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ganin sa, sai ya gudu. Hadisi Abi Huraira annahu sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqulu, law tala'a fi baitika ahadun, da wani zai leƙo ma gida ta katanga, ya leƙa ma gida ta katanga, walam ta'zin lahu, ba kai mar izini ba, ko shigo ma gida ba kai mar izini ba, fa hazabtahu bi hasatin, ka auna shi da tsakuwa, ka ɗauki dutse ka wullo, fa faqata ainahu, ka fasa mar ido, ma kana alaika min junahin, baka da laifi. Wa ya ce shigo ma gida? Yana shigowa kana jin motsi ka kai dutse, a yayin mutum ne yake leƙa ma gida, ka fasa mar ido, shikenan, babu abin da za a yi. Shi ya kai kansa. Dan mai isa ba zai nemi izini ba ya dinga leƙa ma gida? Sai mu tsaya nan ko? ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.